Insha Allah, a likitan tauhidi zai zo ya yi magana on Kibla FM nan zuwa minti 30. Wannan bawa Allah da aka san shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, lakabin shi Dr. Tauhidi, likitan tauhidi, zai zo ya raba magani na tauhidi. Isa al'umma fa akwai mutane da yawan da suke da wannan wato bukatan maganin tauhidin nan, da yawa suna buƙata. Yasa yau duk wanda za ka zo ka ji shirin yau, ka zo da wani babban kwano, musamman waɗanda wato abin da ya yi, abin ya yi deep, ya kamata kwano nan su zo da manya-manyan nan domin ya zuba musu wanda za su ta dabara da shi har dai ƙarshen azumi a shiga Eid, suna da na dabara. Yasa advice da nake bari kenan, zuciyan nan wato maganin tauhidi nan, likitan tauhidi da ya zo episode number 20 ya zo ba da wannan. To alhamdulillah, do inda kuke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Da zu ina nan sai ga wani sako ya shigo, wani video ne da kuma wani muryar wata mace tana ta magaganu, tana ta magaganu. To shi wanda ya turo mini wannan maganan matan nan ya kuma mini magana kuma ta gefe, ya ce wai gaskiya ne ana buƙatar maganin tauhidin nan, amma ga wata nan. To shi wannan mutumin ga yana cikin waɗanda suke ja da likitan tauhidi Dr. Idris Abdulaziz, suna ja da shi, suna ja da shi, amma yanzu sai je ce gaskiya ne abin akwai wanda suke buƙatar magani. O akwai wanda suke buƙatar magani. Za ka gan wani ya tashi kawai she yi wani magana, ta zo ta ce wai gidanta manzo Allah na zuwa gidanta ya zo ci tuwo shinkafa. Wani maganganu baka gane inda ke fitowa. Wani ta tashi ta ce wa manzo Allah gidanta yake zuwa zo yi iftar. Maganganu ne da yake ka ji ka san kaman maganin tauhidi na ana buƙata. Ana buƙata, wannan gaskiya ne. Ana buƙatar wannan magani da. Ire-ire wannan maganganu gaskiya na shige min duhu. Domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ina ce wani tarihi ya nuna wai kwana kusan 3 sahabbai suna shawara yanda za a yi da za a bisa manzo Allah, domin ba su taba bisa annabi ba. Manzo Allah kuma na kwance, ya koma ruhun ya koma wurin Allah, yana kwance. Haka suka yi shawara har suka gane abin da za su yi. Wasu malum mama wai wasu su yi mafarki ne ko wani abu dai, amma dai suka samu dai Ubangiji ya tanye su, suka shirya abin yadda ya kamata, ka bisa manzo Allah yanda ya kamata. To amma wannan lokacin nan manzo Allah bai farfado, wannan lokacin bai farfado ya ce musu kaman ku yi haka, ku yi haka, ku yi haka ba. A'a, ya koma can yana nan kwance, gangan na nan, ruhin ya koma wurin Allah. Haka kuma da sahabbai suka samu saɓani, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, manzo Allah bai bayyano da kanshi gashi gashi ya ce ma sahabban, hey, kai baka da gaskiya, kai kai kaza, kai kaza, bai zo yayi wannan ba. Amma daga Africa kowane da safe, rana, yamma, dare, sai wata ta fito, wani ya fito ya ce manzo Allah ya zo gidan shi ya ci to shinkafa. Maganganu ni yana shige min duhu, ban gane ba sam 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 sam. Sai dai likitan tauhidin ya zo mu mishi irin wannan tambayoyin nan ya muna bayanat. Abin yana shige min duhu, yana shige min duhu. Zaka ga mutum tana zaune bakin gidan, kofan gidanta, tana ta magana da kanta, ta yi magana da kanta, ta yi magana, ta yi magana. Marance in ta tashi sai ta ce manzo Allah ya zo suke tafira da manzo Allah shi ya zo da suke tafiran nan. Eh, dare Abin nan akwai questions da yake akwai, ya salam. Akwai tambayoyi fa, akwai tambayoyi don ka duba abin, ka process abin nan, yana da akwai question mark all over kai wannan abin nan. Ina da akwai question marks. Ka gani? To, wannan lokacin kuma muka duba Sayyida Fatimatu Zahra, diyan manzan Allah, da ma'aikin babanta manzan Allah ya bar duniya fiye halitta, ta ta kewan shi, ta ta kewan shi, tana ta kuka, tana son ta ji muryan shi, tana son ta gan shi. Duka manzan Allah bai farfado ya zo wurin, gashi gata tana kallon shi, gashi bai zo ya yi wannan ba har ita kuma ta bar duniya. Amma wata wani wuri cikin West Africa ko East Africa ko wani, ita kullum da ta yi kuka shi manzo Allah zai zauna wurin, sai su kama fira, su ta fira. Ya mutum baka ka question wanga abin? Dole ka yi tambaya, ka question wani abu hakan ga. Ni na question wani wanda ke da amsa ya bamu. Sa'an nan kuma jikan manzan Allah Saidina Hussein, kowa san abin da ya same shi daga Karbala, da aka yi mishi tarko za a zo a hallakar da shi, yana tuna musu shi jikan manzan Allah ne, yana convincing su. Mutane suka kiya. Manzan Allah bai bayyana wurin nan ya zo ya ce zai zo ya intervene kar su hallaka jikan shi ba, kuma suka hallaka jikan manzan Allah, suka zu da jinin shi. Tarihi ne ya nuna wannan duka. Manzan Allah bai zo wurin nan Karbala ya zo ma Saidina Hussein wani abu ba. Amma wata na nan daga Africa, Nigeria ko Niger ko wani wuri cikin Africa, ita ko sauro cije ta, shi ta ce manzan Allah ya zo ya nuna ɓace rai kamar sauro ya cije. Abin question marks. Nan Kibla FM muna faɗin gaskiya ne, muna tambayoyi wanda yake in ka zauna kana tunani dole ne ka san kamar tambayoyin suna da nauyi, suna da nauyi. Yanzu kai da wani abu zai same ka daga Africa, she manzo Allah zo wurin na domin ran shi ya bata, she ga jikan shi wanda yake kai ka san jikan shi nan suna cikin matasan aljanna, jikan shi a yi mishi tarko daga Karbala, abin da aka mishi duka kowa ya sani, amma manzo Allah bai bayyana wurin ya zo ya ba. Amma wani abu kaɗan zai faru daga Nigeria ko Niger ko shi a zuwa ce maka manzo Allah ya zo wurin, ya zauna wurin tun da safe, bai tashi ya wuce ba sai bayan isha ya tashi ya wuce. Wani lokaci a ce ya zo sai fajar. Nan Kibla FM muna tambayoyi ne domin mu gane fawo wannan ababen ga duka. Abin da yasa nake tambayoyi game da shi domin ban samu 'yan nan ba, neman na neman 'yan nan. Is it possible? Is it possible? Is it possible? Ku duba wanga event ga duka, wa'anga event. Duba lokacin da Saidina Ali da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Saida Aisha suka samu wani saɓani har suka tafi wannan yaƙin Jamal. Wannan lokacin nan manzan Allah bai zo ya farfado ya zo da kan shi wuri ya zo ce kai baki da gaskiya, kai kake da gaskiya, duka bai zo ya yi ba. Amma wasu cikin Nigeria da Africa, wato wani gadama kankani ke shiga tsakaninsu, shi ka ga manzo Allah ya bayyana wurin nan ya za ce kai ai wani kaza ne wancan. Sai sa ina tambaya, me yasa wa'inga mutane dare da rana da suka ce manzo Allah na zuwa gidajensu daga Africa, yana zuwa ci abinci, su soya mishi kwai, su mishi wanga maganganun ga duka, me yasa ko so ɗaya ba taba samun hadisi kamar manzo Allah bayan da ya wafati ya zo Madina, Abubakar, Umar, Osman, Ali, wani cikin su ɗaya ma me yasa ba taba cewa mai ya claim wa manzo Allah ya zo gidan shi? Shi manzo Allah ya fita shani dukan su ne? Domin mu tuna ahalul baitin manzan Allah ma da kanshi wurin na yake fawo lokacin nan suna Madina, wasu suna Makka, wasu na Madina, dukkan su ba wanda ya taba claim wanga abin ga. Amma me yasa daga Africa every day she mun ji wata sabuwa wo manzan Allah ya zo wurin nan?
Hey, muna neman a ba mu answers. Suna na Fuadu Umar. Nan zuwa 20 minutes mun dawo. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya zo kawo muna episode number 20 na shiri mai suna Ramadan Today on Qibla FM. Until then, ku yi tunani ku kawo answers nan domin mu karu. Ni na son gane ne wannan abin nan, gaskiya yana shige min duhu. Ina neman wani, come on, domin yanzu ga lokacin da Sayyida Fatima take ta kuka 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 kuka, tana miss babanta, tana kewan shi, ko one minute ba ta taba ce babanta ya zo ta gan shi ido da ido, jiki da jiki, ya zo sun zo da su fira ba. Yana nan makwanci shi, amma wata na nan ranta na batawa na one minute daga Nigeria, she ta ce manzo Allah ya zo ne ya zauna tun safiya bai tashi ba she bayan sallan fajr. Hey, hey, a ba mu answer. Likitan tauhidi yana hanya zuwa. Until then, na ce muku salam.